Tsohon gwamnan jihar Ekiti Fayose, kuma makusanci ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya kira ruwa. Tsohon gwamnan ya ce aure da kuma aihuwa barkatai da 'yan arewa ke yi su suka janyo matsala wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ta gagara kataɓus. A hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na Channel a daren ranar Litinin, Fayose ya ce babu inda Najeriya ta je da irin wannan haihuwa barkatai. Ga dai tambayar da aka masa da ya ba da irin wannan amsa.
So what would you say? It's a difficult time in the country today. And there are a lot of people, perhaps, who don't even have hope of what to eat tonight. As your final word on the program, what would you say is the way forward? What do you think the government should do to alleviate the suffering of the many, many millions of Nigerians who tonight are looking for hope?
Tambayarsa kawai ɗan jaridan ya yi, Fayose, me za ka iya cewa a cikin wannan hali na ƙaƙa da 'yan Najeriya suke ciki? Mutane na faman faɗi tashi na abin da za su ci. A wannan dare ma za a iya samun wasu wanda suna faman faɗi tashi yadda za a yi su ci abinci. Shi kuwa sai ya kada baki yake cewa,
Let me say this. Maybe this will now be a better way to represent my mind. I went to one state in the north, and I don't want to mention the name of that state.
Dan saurara ka ji, saurara ka ji, bari ce wani abu. Na tafi wata jiha daga cikin jihohin arewa, ba zan faɗi sunan jihar ba. Na yi kwanaki 3 a wannan jihar, saboda haka yasa na saba da mutane da suke zaune a wannan jihar da na ziyarta. Sai na fara tattaunawa da mutane. Na tattauna da wani mai gadi, sai nake tambayansa shekaru nawa ya ɗauka yana aikin gwamnati. Sai ce mun ya ɗauki shekaru 26 yana aikin gwamnati. Sai na ce masa hakan ya yi kyau. Sai na tambaye shi nawa ne albashinsa. Sai ya ce min, mai gida, mai gida, kuɗi babu yawa. Sai na dage na tambaye shi nawa ne. Sai ya ce min 34,000 yake ɗauka. Sai na tambaye shi yaransa nawa. Sai ya ce min yana da yara 16. Mata fa? Ya ce min yana da mata huɗu. Haba, haba, nan shine inda matsalan take. Ya za a yi mutum yana ɗaukan albashin 34,000 yana da 'ya'ya 16? Me gwamnati za ta yi da waɗannan 'ya'ya 16? Ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya. Shi kuma wanda na yi magana da shi ce yana da 'ya'ya guda takwas, yana da mata guda huɗu. Sa'annan ɗaya daga cikin matansa ma tana da ciki. Wannan wani irin abu ne? Lokacin da kuka haifi 'ya'ya sai ku tura su gwamnati, gwamnatin da ita kanta ma tana ƙoƙarin tsayuwa ne da kafanta.
He has eight children, three wives, and one of his wives is still expecting. You know, that has to be done with our people too. Because when you have children, you go into government. A government that is struggling to survive. It's difficult. When you are asking me, what will I say to them? What will I say to a man who has 16, 17 wives, 17 children for and four wives?
All right,
Amma fa waɗannan kalamai nasa bai yi wa mutane daɗi ba, yadda tuni aka fara masa martani akan waɗannan kalamai nasa. Kuma ba wai iyaka 'yan arewa ne ke mata martani ba, a'a, har 'yan uwansa fitattun 'yan siyasa daga kudancin Najeriya. Misali, Dele Momodu a shafinsa na Twitter yake cewa, "Haba ɗan uwana Ayo Fayose, ina da tambayoyi guda biyu gare ka. Wane ne ya fi illa, ya fi lalata ƙasar nan a tsakanin talaka da yake da mata da kuma 'ya'ya da yawa da kuma ɗan siyasa da yake da mace ɗaya amma kuma da yake da budurwa a waje wanda yake kashe mata maƙudan kuɗaɗe kuma daga asusun gwamnati, ciki har da saya mata jirgi? Sannan tambaya ta biyu, wane ne kuma ya fi aikin gina ƙasa tsakanin ɗan siyasan da yake sace kuɗi daga asusun gwamnati da kuma talakan da yake tura 'ya'yansa da matansa su je gona su yi noma domin samar da abinci ma kowa ya samu ya ci?" Tare da girmamawa, ya kai ɗan uwana, haba, ya kamata kawai mu yarda cewa mun gaza a wannan ƙasar, sannan kuma akwai buƙatar a sake shiri. Bai kamata mu riƙa tura wani zargi akan wani ɓangare ba a daidai wannan matsanancin hali da ake ciki a wannan lokaci. Shi kuma Sarki shi ma dai a shafinsa na Twitter yake cewa dalilin da ya sa gwamnatin Tinubu take cikin matsanancin wahala shine 'yan arewa suna aihuwan 'ya'ya barkatai da ba za su iya kulawa da su ba. Sai ya ce, "Na kasa yarda cewa waɗannan kalamai sun fito ne daga bakin Fayose. Waɗannan kalamai ne na rashin hankali da rashin tunani. Ya kamata kuma ya fito ya bada haƙuri."
Shi ma Reno Omokri ya tofa albarkacin bakinsa a shafinsa dai na Twitter ɗin, yadda yake cewa kalaman Ayo Fayose akan abin ƙauna ta mutanen Arewa babu daraja a ciki, kuma samsam ba su dace ba. Da fatar kuma zai janye ya bada haƙuri. Ta yaya ma za ka yi zargin 'yan Arewa kan cewa su ne sanadin talaucin da suke ciki saboda suna da 'ya'ya da yawa? Mafi rinjayen abincin da ake ci a Najeriya daga Arewa yake fitowa. Ko Ayo Fayose ya sani cewa idan har Arewa ba su turo daga abinci zuwa kudancin Najeriya ba, 'yan kudancin Najeriya ba za su iya ciyar da kansu da abincin da suke nomawa ba? Ina fatan za mu riƙa yin taka tsantsan a duk lokacin da za mu furta wasu kalamai, musamman a daidai wannan lokaci mai sarƙaƙiya da idan aka furta wani kalamin da ba daidai ba zai iya haddasa tashin tashina da kan sojojin Najeriya ba za su iya shawo kanta ba. Shi ma wannan saurayin raddi yake yi wa tsohon gwamnan na jihar Ekiti. Kamar yadda yake ce masa, jihar Ekiti tana daga cikin jihohi mafiya talauci a Najeriya. A matsayinka na tsohon gwamnan jihar, duk da cewa a jihar ba a irin wannan aihuwa barkatai, to me yasa ba ku ciyar da jihar gaba ba?
Especially from the northern part of Nigeria, is one of the problems we have, but it is not the problem. I will give you a good example. Governor Fayose is the former governor of Ekiti State. Ekiti State, they're not dey born like that. Ekiti State is not one of the states where somebody could enter 5,000, come born 12 children, 8, 10. That's not one of the states. But till today, Ekiti is still one of the least developed states in Nigeria. I'm not, respect to Ekiti State people, I'm not trying to insult your state, I'm trying to look at things practically.
Ya ce matsalar ba ta yawan mutane ba ce, ko mutum 10 ne a Najeriya, halin da ake ciki din dai shi za a ci gaba, saboda 'yan siyasan mu sun riga sun saba su wawashe dukiyar da ba za su iya taɓa cinyewa ba a gaba ɗayan rayuwarsu.
Than what is really happening. Every time you ask the government, what do we do about alleviating this suffering, they'll be beating around the bush and they know what the main problem is. Even if na only 10 people dey Nigeria, eight go still poor. Because the other two are so greedy to steal money that they cannot eat for life. That's the problem we're going through here. The money that Nigeria has, if everybody for this country got 10, 10 children, the money go carry everybody. Today you will hear that somebody stole 80 billion. During Wike administration, they say one person, whether na accountant, I don't want to, I don't know what it be, thief 80 billion. You know what is 80 billion?